To, aboki, masu kallon ka za su so ka gaya masu takaitaccen sunanka.
To, kamar kullum, kamar yadda kuka saba, suna na Karibullah Abdulsalam, wanda kuka fi sani da Jarumi a masana'antar Kano, ko kuma in ce ɗan koyo.
Kai yanzu baka yadda da ka iya ba?
A'a, ɗan koyo ne.
Baka iya ba kenan?
Akwai manyan mu a gurin, ga ku. Ai kuna gurin, ai ba mu iya ba.
To yanzu misali, masu kallon ka za su so ka gaya musu wanne shirye-shirye kuka tsara musu da wannan sallah ta ƙarama.
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kamun. Masu kallon mu, mabiya wannan tasha tamu mai albarka DZ Hausa TV, da farko dai muna godiya a bisa danna subscribe da kuke mana.
Shirye-shiryen da kuka shirya mana da sallan nan.
To, alhamdulillah, da farko dai na ji daɗin wannan tambaya da kama, amma kafin in fara baka amsa, bari in fara miƙa saƙon gaisuwa da masoya wayanda suke bibiya wannan tasha tamu mai albarka DZ Hausa TV. Mun gode, muna ganin subscribe ɗinku yana ƙaruwa. Mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. To, alhamdulillah, yanzu sallah ya ɗan rage 'yan kwanaki, sallah ta gabato. Akwai shirin tarurruka da shirye-shirye da show-show da aka tanada da dama, musamman ma mazauna garuruwa iri-iri. Mutanen Sokoto za su kasance da mu a ranar 4 ga sallah. Insha Allah muna tare da ku, za mu ba ku nishaɗi sosai da sauran 'yan uwa abokanan aiki. Sannan mutanen Lagos za mu kasance da ku a rana ta 3 ga sallah. Haka lissafin yake.
Haka yake.
Ka ga list ɗin yana gurinka. Insha Allah, musamman ma wanda suke cikin anguwar Ikorodu, ɓangaren Hausawa ɗin nan. Sannan daga Lagos za mu kasance da mutanen Kaduna wanda suke cikin anguwar Kawo a rana ta 2 ga sallah. To, babu abin da za mu ce.
To su mutanen Kano wace rana ce za a haɗu da su? To ka ce akwai shagulgulan sallah da za a ga masoya kenan, a haɗu da su a gaisa.
Eh, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kamar, saboda yawanci masoyanmu suna bibiyan mu ta social network, suna tambaya, musamman ma wasu suna neman hanyar da za a gaisa da su. Ka san duniya da faɗi, kuma abu yana da tsayi, ba kowa kakan iya ganin sa lokacin da kake so ba. Kuma daman wannan show ɗin da ake haɗawa don komai ba ne ba saboda kai zumunci da masoyanka, ka gane masu ƙaunarka, ku ƙara ƙulla alaƙa kyakkyawa tsakaninku da shi, inda shawarwari ku ba wa junanku, saboda duk ɗaya muke gaba ɗaya. To, alhamdulillah, muna da wasa a garin Kano, sannan muna da wasa, amma za mu fara ta garin Kano ne. Sannan za mu je, za mu shiga Lagos, musamman ma unguwar Ikorodu nan ɓangaren Hausawa ɗin nan. Sannan daga Lagos za mu shiga Ghana.
Eh, ok, za a shiga Ghana kenan.
Ai za mu shiga Ghana insha Allah zuwa ɗaya kusan sati ɗaya ga sallah.
To yanzu idan ka je wajen show ɗin, ya kake da masoya? Za ka iya tsayawa a tsaya a yi hoto, a gaisa, a yi selfie, ko yaya?
To, banda abin DZ Hausa TV, ai mai amfanin zuwa gurin show ɗin? Daman ka je ne ba don komai ba saboda ka gana da masoyanka ai. A yi hotuna in ta kama ma, a yi fira, a yi nishaɗi. Ka ba wa masoyinka lokacinsa, domin ba don komai ba, ko bayan baka nan zai ji daɗin ka, kuma zai yi alfahari da kai, kuma zai ji daɗin abin da ka mai. Saboda mu kullum burinmu ya za mu kyautata wa masoyanmu, mu nishaɗantar da su, masu hawan jini, hawan jini ya sauka, masu soyayya a gyara musu ɗan kurakuransu na soyayya, ka dai gane dai. To, ba mu da wannan burin dai da ya wuce wannan. Sannan da abubuwa da dama, ka san wasu za su faɗi, wasu ba za su faɗi ba. Masoya na.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa?
Wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata? To in bai nemi mata ba, maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai ka ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan bura uban duka a gidan nan. Wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?